أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan lokuta na ijaba, wato lokutan da idan mutum ya tsaya ya yi addu'a a cikin lokutan, ana sa masa rai, wato addu'arsa za ta karɓu, buƙatarsa za ta biya, saboda albarka da take cikin lokutan. Amma kafin mu je mu fara ambatar wa'innan wajaje, ya kamata mu yi wata muƙaddima na yaya za ka yi a dunƙule ka gane cewa wannan lokaci ne na biyan, na karɓan addu'a, da kuma guri wanda ya kamata a ce wannan gurin guri ne na karɓar addu'a. To, a taƙaice duk wani lokaci da ka ji, da ka san yana da albarka, ka ji shari'a ta yabi wannan lokaci, to lallai lallai ko a Ƙur'ani ko a hadisi, to lallai lallai wannan lokaci lokaci ne mai albarka, kuma lokaci ne wanda ana karɓar addu'a a cikinsa. Hakanan duk wani guri da ka ji a dunƙule, ka ji an yabe shi a cikin Alƙur'ani ne ko hadisi, yawwa, to wannan guri yana nuna cewa yana da albarka. Shine duk wani guri mai falala ko duk wani lokaci da yake da falala, to wannan waje ne ko wannan lokaci ne wanda ya zamanto cewa ana karɓar addu'a a dunƙule kenan. A rarrabe kuma za mu kawo guri ko da kaman guda biyar ne haka, lokuta kai, za mu kawo lokuta kaman guda biyar wanda idan mutum insha Allahu ya tsaya da su da yin addu'a a cikin lokutan nan, insha Allahu zai samu biyan buƙatarsa. Na farko akwai Lailatul Qadri. Lailatul Qadri lokaci ne wanda ake karɓar addu'a sosai da sosai a ciki. Saboda me? Saboda Lailatul Qadri wato ya zo a cikin Alƙur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗi Lailatul Qadr, sannan kuma ya ce mala'iku da Ruhul Qudus, shine mala'ika Jibrilu, suna saukowa a wannan dare, sannan kuma aminci yana lulluɓe wannan dare har zuwa wato alfijir ya keto. Wannan shi ke nuna cewa lallai wannan lokaci ne mai albarka, lokaci ne wanda bawa idan ya dage da roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki gafara da rahma da wasu buƙatunsa ma na duniya, lallai Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai kula masa kuma zai amsa masa. Wannan bai taƙaita iyaka a Ƙur'ani ba, har cikin hadisai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi faɗin daren Lailatul Qadr da mahimmancinsa, sannan kuma ya hori sahabbai, ko in ce ya hore mu al'ummarsa gaba ɗaya da mu dinga da mu dage, mu dage, mu dage mu ta addu'a a ciki. To, wannan lokaci na farko kenan. Sannan kuma lokaci na biyu shine ranar azumin Arfa, ranar Arfa, ko in kai mai hajji ne kana wajen Arfa, idan kuma kana nan wato baka je aikin hajji ba, to ranar Arfa ita ma lokaci ne wanda yake mai albarka, mai falala sosai. Hadisai sun tabbatu na cewa rana ce da take da falala. Babban falalarta ma guda ɗaya shine duk wanda ya azumci wannan rana, to za a kankare masa zunubi na shekara biyu, shekarar da ta gabace shi da kuma shekarar da za ta zo nan gaba. Sannan a wannan yana nuna cewa kenan banda gafarta zunubi, buƙatu ma in an roƙe su a wannan rana za ta biya. Domin Imamu Turmuzi ya rawaito hadisi da yake nuni a bisa cewa ana samun ijaba a wannan rana, shine ya fitar da shi kuma ya ce hadisi ne hasani. Hadisin Amr bin Shu'aibin an abihi an jaddihi, wanda Amr bin Shu'aibin ya karɓo daga babansa, shi kuma babansa ya karɓo daga kakansa.
Allah ya yarda da su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: khairu du'a'i yawma Arafa. Fiyayya addu'a, mafificiyar addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta ranar Arafa. Saboda haka wannan rana ita ma mai mahimmanci ce, wannan lokaci mai mahimmanci ne mutum ya dage ya ta roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki buƙatunsa na duniya da kuma buƙatunsa na lahira. Sai a wato lokaci na gaba shine shaharu Ramadan, watan Ramadana gabaki ɗayansa shi ma lokaci ne wanda yake na karɓar addu'a, lokaci ne na buɗe ƙofofin shigar ayyuka na alkhairi. Annabi sallallahu ya ishe mu iyaka falalarsa guda biyu. Qur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce shi wannan watan na Ramadana, unzila fihi alqur'anu, a cikinsa aka saukar da Alqur'ani. Alqur'ani abu ne mai girma, zancen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Lallai ku lokacin da aka saukar da shi lokaci ne mai falala. Lallai kuwa wannan yana zai iya sawa lallai ya zamanto cewa duk abin da aka roƙi Ubangiji Maɗaukakin Sarki a wannan lokaci lallai za a samu ijabarsa. Sannan banda ma haka, hadisai na falalar watan azumin Ramadana suna da yawa, wannan wanda kowa ma ya sani, na kusa da na nesa a ɓangaren ilimi sun riga sun sani. Saboda haka ba lallai sai mun kawo a ba sai mun kawo falalolin gaba ɗaya ba, amma dai ga hadisi na Abi Huraira wanda Ibn Hibbana ya fitar da shi, Ibn Khuzaima ma ya fitar da shi. A hadisi na Abi Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutum uku ba a mayar da addu'arsu. Na farko shine mai azumi, lokacin da yake yin azumin nan har sai lokacin da ya zamanto ya sha ruwa. Sannan mutum na biyu shine shugaba wanda ya zamanto cewa adali ne, yana yi wa mutanensa adalci. Sannan na uku wanda aka zalunta, shi ma idan ya yi addu'a ya ce Allah ya saka masa, wannan addu'arsa karɓaɓɓiya ce. To wannan hadisi a cikinsa za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi har sai ya sha ruwa. To akwai wata riwaya kuma ta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, shi kuma hadisi ne na Amr bin al-As, Abdullahi bin Amr bin al-As kenan, Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda da su, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna lis-sa'imi inda fitrihi la da'watun la turaddu. Lallai lallai mai azumi yana da wato addu'a lokacin da yake shan ruwa, yana da addu'ar da ba a mayar da ita. Wannan hadisi Imamul Baihaqi shi ya fitar da wannan hadisi. To mun faɗi lokuta guda uku, kuma gashi lokaci ya ja, sai kuma insha Allah Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba za mu ƙara faɗin sauran lokuta. Ba ma iyaka lokuta waɗanda suka zo a cikin nasi ba, har lokutan da malamai suka fito suka faɗa, da har malaman taurari ma da suka faɗa. Abu ne da ake raja'i kawai, fa'ali ne, sai kai ƙoƙari kai kuma ka dage ka dinga bibiyar lokutan don ka yi addu'a Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya biya mana buƙatunmu na zahiri da na baɗini, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan lokuta na ijaba, wato lokutan da idan mutum ya tsaya ya yi addu'a a cikin lokutan ana sa masa rai, wato addu'arsa za ta karɓu, buƙatarsa za ta biya, saboda albarka da take cikin lokutan. Amma kafin mu je mu fara ambatar wa'innan wajaje, ya kamata mu yi wata muƙaddima na yaya za ka yi a dunƙule ka gane cewa wannan lokaci ne na biyan, na karɓan addu'a, da kuma guri wanda ya kamata a ce wannan gurin guri ne na karɓar addu'a. To a taƙaice duk wani lokaci da ka ji da ka san yana da albarka, ka ji shari'a ta yabi wannan lokaci, to lallai lallai ko a Ƙur'ani ko a hadisi, to lallai lallai wannan lokaci lokaci ne mai albarka, kuma lokaci ne wanda ana karɓar addu'a a cikinsa. Hakanan duk wani guri da ka ji a dunƙule ka ji an yabe shi a cikin Alƙur'ani ne ko hadisi, yawwa, to wannan guri yana nuna cewa yana da albarka. Shine duk wani guri mai falala ko duk wani lokaci da yake da falala, to.
Wannan waje ne ko wannan lokaci ne wanda ya zamanto cewa ana karɓar addu'a a dunkule kenan. A rarraba kuma za mu kawo guri ko da kaman guda biyar ne haka, a lokuta kai za mu kawo lokuta kaman guda biyar wanda idan mutum insha Allahu ya tsaya da su da yin addu'a a cikin lokutan nan, insha Allahu zai samu biyan buƙatarsa. Na farko akwai Lailatul Qadri. Lailatul Qadri lokaci ne wanda ake karɓar addu'a sosai da sosai a ciki. Saboda me? Saboda Lailatul Qadri wato ya zo a cikin Alƙur'ani, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗi Lailatul Qadr, sannan kuma ya ce mala'iku da Ruhul Qudus, shine mala'ika Jibrilu, suna saukowa a wannan dare, sannan kuma aminci yana lulluɓe wannan dare har zuwa wato alfijir ya keto. Wannan shi ke nuna cewa lallai wannan lokaci ne mai albarka, lokaci ne wanda bawa idan ya dage da roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki gafara da rahma da wasu buƙatunsa ma na duniya, lallai Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai kula masa kuma zai amsa masa. Wannan bai taƙaita iyaka a Ƙur'ani ba, har cikin hadisai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi faɗin daren Lailatul Qadr da mahimmancinsa, sannan kuma ya hori sahabbai, ko in ce ya hore mu al'ummarsa gaba ɗaya da mu dinga da mu dage, mu dage, mu dage ne ta addu'a a ciki. To wannan lokaci na farko kenan. Sannan kuma lokaci na biyu shine ranar azumin Arfa, ranar Arfa. Ko in kai mai hajji ne kana wajen Arfa, idan kuma kana nan wato baka je aikin hajji ba, to ranar Arfa ita ma lokaci ne wanda yake mai albarka, mai falala sosai. Hadisai sun tabbatu na cewa rana ce da take da falala. Babban falalarta ma guda ɗaya shine duk wanda ya azumci wannan rana to za a kankare masa zunubi na shekara biyu, shekarar da ta gabace shi da kuma shekarar da za ta zo nan gaba. Sannan a wannan yana nuna cewa kenan banda gafarta zunubi, buƙatu ma in an roƙe su a wannan rana za ta biya. Domin Imamu Turmuzi ya rawaito hadisi da yake nuni a bisa cewa ana samun ijaba a wannan rana, shine ya fitar da shi kuma ya ce hadisi ne hasani. Hadisin Amr bin Shu'aibin an abihi an jaddihi, wanda Amr bin Shu'aibin ya karɓo daga babansa, shi kuma babansa ya karɓo daga kakansa, Allah ya yarda da su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu du'a'i yawma Arafa, fiyayya addu'a, mafificiyar addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta ranar Arafa. Saboda haka wannan rana ita ma mai mahimmanci ce, wannan lokaci mai mahimmanci ne mutum ya dage ya ta roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki buƙatunsa na duniya da kuma buƙatunsa na lahira. Sai a wato lokaci na gaba shine shaharu Ramadan, watan Ramadana gabaki ɗayansa shi ma lokaci ne wanda yake na karɓar addu'a, lokaci ne na buɗe ƙofofin shigar ayyuka na alkhairi. Annabi sallallahu ya ishe mu iyaka falalarsa guda biyu. Qur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce shi wannan watan na Ramadana unzila fihi alqur'anu, a cikinsa aka saukar da Alqur'ani. Alqur'ani abu ne mai girma, zancen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Lallai ku lokacin da aka saukar da shi lokaci ne mai falala. Lallai kwa wannan yana zai iya sawa lallai ya zamanto cewa duk abin da aka roki Ubangiji Maɗaukakin Sarki a wannan lokaci lallai za a samu ijabarsa. Sannan banda ma haka, hadisai na falalar watan azumin Ramadana suna da yawa, wannan wanda kowa ma ya sani, na kusa da na nesa a ɓangaren ilimi sun riga sun sani. Saboda haka ba lallai sai mun kawo falalolin gaba ɗaya ba, amma dai ga hadisi na Abi Huraira wanda Ibn Hibbana ya fitar da shi, Ibn Khuzaima ma ya fitar da shi. A hadisi na Abi Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutum uku ba a mayar da addu'arsu. Na farko shine mai azumi, lokacin da yake yin azumin nan har sai lokacin da ya zamanto ya Sha ruwa. Sannan mutum na biyu shine shugaba wanda ya zamanto cewa adali ne, yana yi wa mutanensa adalci. Sannan na uku, wanda aka zalunta, shi ma idan ya yi addu'a ya ce Allah ya saka masa, wannan addu'arsa karɓaɓɓiya ce. To wannan hadisi a cikinsa za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi har sai ya sha ruwa. To akwai wata riwaya kuma ta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, shi kuma hadisi ne na Amr bin al-As, Abdullahi bin Amr bin al-As kenan, Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda da su, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna lis-sa'imi inda fitrihi la da'watun la turaddu." Lallai lallai mai azumi yana da wato addu'a lokacin da yake shan ruwa, yana da addu'ar da ba a mayar da ita. Wannan hadisi Imamul Baihaqi shi ya fitar da wannan hadisi. To mun faɗi lokuta guda uku, kuma gashi lokaci ya ja, sai kuma insha Allah Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba za mu ƙara faɗin sauran lokuta. Ba ma iyaka lokuta waɗanda suka zo a cikin nasi ba, har lokutan da malamai suka fito suka faɗa, da har malaman taurari ma da suka faɗa. Abu ne da ake raja'i kawai, fa'ali ne, sai kai ƙoƙari kai kuma ka dage ka dinga bibiyar lokutan dan ka yi addu'a Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya biya mana buƙatunmu na zahiri da na baɗini, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan lokuta na ijaba, wato lokutan da idan mutum ya tsaya ya yi addu'a a cikin lokutan, ana sa masa rai, wato addu'arsa za ta karɓu, buƙatarsa za ta biya, saboda albarka da take cikin lokutan. Amma kafin mu je mu fara ambatar waɗannan wajaje, ya kamata mu yi wata muƙaddima na yaya za ka yi a dunƙule ka gane cewa wannan lokaci ne na biyan, na karɓan addu'a, da kuma guri wanda ya kamata a ce wannan gurin guri ne na karɓar addu'a. To a taƙaice, duk wani lokaci da ka ji da ka san yana da albarka, ka ji shari'a ta yabi wannan lokaci, to lallai lallai ko a Ƙur'ani ko a hadisi, to lallai lallai wannan lokaci lokaci ne mai albarka, kuma lokaci ne wanda ana karɓar addu'a a cikinsa. Hakanan duk wani guri da ka ji a dunƙule, ka ji an yabe shi a cikin Alƙur'ani ne ko hadisi, yawwa, to wannan guri yana nuna cewa yana da albarka. Shine duk wani guri mai falala ko duk wani lokaci da yake da falala, to wannan waje ne ko wannan lokaci ne wanda ya zamanto cewa ana karɓar addu'a, a dunƙule kenan. A rarrabe kuma za mu kawo guri ko da kaman guda biyar ne haka, lokuta kai, za mu kawo lokuta kaman guda biyar wanda idan mutum insha Allahu ya tsaya da su da yin addu'a a cikin lokutan nan, insha Allahu zai samu biyan buƙatarsa. Na farko akwai Lailatul Qadri. Lailatul Qadri lokaci ne wanda ake karɓar addu'a sosai da sosai a ciki. Saboda me? Saboda Lailatul Qadri wato ya zo a cikin Alƙur'ani: "Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr." Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗi Lailatul Qadr, sannan kuma ya ce mala'iku da Ruhul Qudus, shine mala'ika Jibrilu, suna saukowa a wannan dare, sannan kuma aminci yana lallaɓe wannan dare har zuwa wato alfijir ya keto. Wannan shi ke nuna cewa lallai wannan lokaci ne mai albarka, lokaci ne wanda bawa idan ya dage da roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki gafara da rahma da wasu buƙatunsa ma na duniya, lallai Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai kula masa kuma zai amsa masa. Wannan bai taƙaita iyaka a Ƙur'ani ba, har cikin hadisai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi faɗin daren Lailatul Qadr da mahimmancinsa, sannan kuma ya hore sahabbai, ko in ce ya hore mu al'ummarsa gaba ɗaya, da mu dinga da mu dage, mu dage, mu dage mu ta addu'a a ciki. To wannan lokaci na farko kenan. Sannan kuma lokaci na biyu shine ranar Azumin Arfa, ranar Arfa, ko in kai mai hajji ne kana wajen Arfa, idan kuma kana nan wato baka je aikin hajji ba, to ranar Arfa ita ma lokaci ne wanda yake mai albarka, mai falala sosai. Hadisai sun tabbatu na cewa rana ce da take da falala. Babban falalarta ma guda ɗaya shine duk wanda ya azumci wannan rana, to za a kankare masa zunubi na shekara 2, shekarar da ta gabace shi da kuma shekarar da za ta zo nan gaba. Sannan a wannan yana nuna cewa kenan banda gafarta zunubi, bukatu ma in an roƙe su a wannan rana za ta biya. Domin Imamu Turmuzi ya rawaito hadisi da yake nuni a bisa cewa ana samun ijaba a wannan rana, shine ya fitar da shi kuma ya ce hadisi ne hasani. Hadisin Amr bin Shu'aibin an abihi an jaddihi, wanda Amr bin Shu'aibin ya karɓo daga babansa, shi kuma babansa ya karɓo daga kakansa, Allah ya yarda da su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu du'a'i yawma Arafa, fiyayya addu'a, mafificiyar addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta ranar Arafa. Saboda haka wannan rana ita ma mai mahimmanci ce, wannan lokaci mai mahimmanci ne mutum ya dage ya ta roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki buƙatunsa na duniya da kuma buƙatunsa na lahira. Sai a wato lokaci na gaba shine shaharu Ramadan, watan Ramadan a gabaki ɗayansa shi ma lokaci ne wanda yake na karɓar addu'a, lokaci ne na buɗe ƙofofin shigar ayyuka na alkhairi. Annabi sallallahu ya ishe mu iyaka falalarsa guda biyu. Qur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce shi wannan watan na Ramadana, unzila fihi alqur'anu, a cikinsa aka saukar da Alqur'ani. Alqur'ani abu ne mai girma, zancen Ubangiji Madaukakin Sarki. Lallai ku lokacin da aka saukar da shi lokaci ne mai falala. Lallai kuwa wannan yana zai iya sawa lallai ya zamanto cewa duk abin da aka roki Ubangiji Madaukakin Sarki a wannan lokaci, lallai za a samu ijabarsa. Sannan banda ma haka, hadisai na falalar watan azumin Ramadana suna da yawa, wannan wanda kowa ma ya sani, na kusa da na nesa a ɓangaren ilimi sun riga sun sani. Saboda ba lallai sai mun kawo falalolin gaba ɗaya ba, amma dai ga hadisi na Abi Huraira wanda Ibn Hibbana ya fitar da shi, Ibn Khuzaima ma ya fitar da shi. A hadisi na Abi Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutum uku ba a mayar da addu'arsu. Na farko shine mai azumi, lokacin da yake yin azumin nan har sai lokacin da ya zamanto ya sha ruwa. Sannan mutum na biyu shine shugaba wanda ya zamanto cewa adali ne, yana yi wa mutanensa adalci. Sannan na uku, wanda aka zalunta, shi ma idan ya yi addu'a ya ce Allah ya saka masa, wannan addu'arsa karɓaɓɓiya ce. To wannan hadisi a cikinsa za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi har sai ya sha ruwa. To akwai wata riwaya kuma ta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, shi kuma hadisi ne na Amr bin al-As, Abdullahi bin Amr bin al-As kenan, Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda da su, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna lis-sa'imi inda fitrihi la da'watun la turaddu. Lallai lallai mai azumi yana da wato addu'a lokacin da yake shan ruwa, yana da addu'ar da ba a mayar da ita. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi shi ya fitar da wannan hadisi. To mun faɗi lokuta guda uku, kuma gashi lokaci ya ja, sai kuma insha Allah Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba za mu ƙara faɗin sauran lokuta. Ba ma iyaka lokuta waɗanda suka zo a cikin nasi ba, har lokutan da malamai suka fito suka faɗa, da har malaman taurari ma da suka faɗa. Abu ne da ake raja'i kawai, fa'ali ne, sai kai ƙoƙari kai kuma ka dage ka dinga bibiyar lokutan dan ka yi addu'a Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya biya mana bukatunmu na zahiri da na baɗini, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.